Wanda ya sani. Ni kadai na san halin da nake ciki. Kuma shekara da shekaru na yi iya bakin ƙoƙari na wajen ganin na fahimtar da mutane halin da nake ciki a cikin masana'antar Kannywood, da irin matsalolin da nake ciki, da irin kiyayyen da ake yi min, da irin cin mutunci da zagi a bayyana. Kowa ba sai na ba ƙarya zan ba maballanta na mutane sai ba gaskiya ba ne. A bayyana ga sunan kawai. In ka je ko yanzu ka je kai sacin, za ka yi ganin mutanen da suka kira sunana da uwata suka zage ni, waɗanda suka kaskantar da ni, suka mai da ni ba kowa ba, da maza da mata, da waɗanda na raina da waɗanda kuma ba ni na raina ba, amma muna cikin wannan ɗaya, dukkansu kowanne za ka gani a media.
To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu yanzun Adamu Zango ya fito ya yi bayani filla-filla dalilin abin da ya haɗa shi rigima da Hadiza Gabon. Shi dai jarumi Adamu Zango ya ce lallai ya daɗe yana son ya ga ya fita daga wannan masana'anta, to amma kuma Allah bai ba shi ikon fita ba. Kwatsam kuma yanzu sai wannan abin ya taso kai tsaye, wanda ya ce shi kan shi yana zaune ne a gida ya ga wannan rikici ya ɓarke a kafafen sada zumunta, inda masoyansa da dama suke fitowa suna maida ma Hadiza Gabon da martani, inda kuma masoyan Hadiza Gabon suke fitowa suna maida ma masoyan Adam A. Zango martani. Duk da dai shi Adam A. Zango ya nuna cewa lalle cikin wannan masana'anta na Kannywood an sha fitowa ana cin mutuncinsa, ana zaginsa, amma kuma 'yan wannan masana'anta mazansu da matansu ba su taɓa fitowa suka ba shi kariya ba. Sai kuma yanzu wa'innan masoya nashi wanda ba su taɓa ganin shi ba, kawai suna ganin shi ne a kafafen sada zumunta, amma kuma da haka ta taso lalle suka tsaya suka yi tsayin daka domin su ga sun kare mutuncinsa. Lalle ya nuna wannan abun da masoyansa suka mai lalle ba ƙaramin daɗi ne ya ji ba. Dama haka ake so ko da wani lokaci, duk matakin da za ka kai a rayuwa, to lalle dole ka dinga tafiya da masoyanka, domin shi lalle yawan masoyanka to lalle yawan abin da za ka samu a duniya. Domin tun a duniya lalle ko da mutuwa kai ana son a ba da shaida mai kyau a kanka. Ga shi dai Adam A. Zango yanzu ɗan wasan Hausa ne, amma yadda jama'a suka nuna soyayya a kan shi, sai ka ga yanzu wani malamin addini ma za ka ga ba za a nuna soyayya a kansa ba. Domin yanzu irin abubuwan da suke faruwa yanzu a kafafen sada zumunta, inda za ka ga malamin addini ya mutu, ka ga 'yan uwan shi sun fito suna zagin sa malaman addini. To amma yau da matuƙar wahala ka ga ɗan wasan Hausa ya mutu, ka ga wani ɗan uwan shi ya fito ya la'ance shi. Duk da yanzu haka su malaman addini suna kallon 'yan wasan Hausa lalle ba mutanen kirki suke kallon su ba, kuma suna kallon su mutane ne wanda kansu ba a haɗe yake ba. To amma a zahiri 'yan wasan Hausa sun fi malaman addini haɗin kai 100%. Domin yanzu duk da zargin da ake ma 'yan wasan Hausa wani lokaci ba su taimakon 'yan uwansu, to wannan magana za a iya cewa ba haka take ba. Ko da ka kaddara kana cikin wannan harka ta 'yan wasan Hausa kuma lalle ka je taimako, a zahiri ba su taimake ka ba, to idan ka fito kafafen sada zumunta kai shela, in su 'yan fim ɗin nan ba su taimake ka ba, to lalle masoyanka na faɗin duniya za su iya fitowa su taimake ka. Kuma ko da su 'yan fim ɗin lalle sanadiyar haka wani ko ba don Allah ba dole zai fito ya taimake ka. To shi yasa wannan harka a yanzu da Allah ya kawo mana na kafafen sada zumunta, to ba ƙaramin jin daɗin shi muke ba. Domin yanzu mutanenmu musamman 'yan arewacin Najeriya wanda suka samu babban matsayi sanadiyar wannan harka ta kafafen sada zumunta suna da matuƙar yawa. Wanda da kafin harkar kafafen sada zumunta ya zo, su Adam A. Zango lallai su suna shirya fina-finai kuma su aka sani. Ko da kana son Allah ya ɗaukaka ka, dole sai ka haɗa ƙafa da su. To amma yanzu zuwan shafin TikTok, sai ka zo ka buɗe shafin ka, ka ci gaba da harkokinka, wanda a ƙarshe su kansu Adam A. Zangon za ka ga sun fito su neme ka domin ku haɗu ku tafi tare. Wanda kuma idan da ba don haka ba, babu yadda za a yi su su fito su neme ka, wanda kai wani lokaci za ka je ka neme su amma sai an nuna ba kai cewa ɗan ƙauye ne. Wani lokaci ma su maka wayo, su damfare ka, su ƙwaci kayan hannunka. Kuma sannan ma in ka fito ka nuna cewa lalle an cuce ka, kuma a ƙarshe sai ka zo ka zamanto mai laifi. Abin da ke faruwa kenan. Kuma duk wanda yake wannan masana'anta ta Kannywood ya san ana irin wannan abubuwa wanda ake kiran shi lalle kan tawaye, haka tana faruwa.
To amma yanzu wannan harka ta kafafen sada zumunta da Allah ya kawo, to lalle ba ƙaramin taimako ne ya kawo ba, wanda yanzu ko taimako kake nema baka san mutum ba, bai san ka ba, za a iya ajiye lamba akawun. Musamman za ka ga wani ciwo ya kama shi bai da kuɗin magani, haka kuma za ka ga jama'a mai 1,000, mai 2,000, mai 3,000, za ka ga haka an haɗa mutum taimako har a samu a je a mishi magani. Wani lokaci kuma za ka ga mutanenmu an kori mutum a gidan haya ne, bai da cin yau bai da cin gobe, sannan kuma ya fito kafafen sada zumunta inda zai roƙi al'umma annabi su taimaka mishi. Wani za ka ga ma idan kuna ƙasa ɗaya da shi ne, za ka ga ya zo ya duba gida ya saya maka inda zai ce ka zauna ciki dindindin, ya baka wannan gida. Wani kuma in yana ƙasashen waje ne, lalle in ka aje lamba akawun, duk inda yake a faɗin duniya zai ɗauki kuɗin da ya san zai ishe ka kai sai wannan gida ya turo ba ta cikin wannan akawun naka. To kaga wannan ba ƙaramin taimako ne ba. Idan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya wani ɗan wasan Hausa wanda ake kira da Malam na Ta'ala da ya kawo da lalura kuma bai da kuɗin magani a wancan lokaci, haka ya fito ya nemi taimako. 'Yan wasan Hausa suka ba da gudunmawa bakin abin da za suka ga za su iya. To amma abin da ya ba mutane mamaki shine inda ga shugaban ƙasar Nijar General Tchiani, shugaba mai adalci wanda yake taimakon makota sannan kuma ya taimaki na kusa da shi, inda General Tchiani a wancan lokaci ya turo wa Malam na Ta'ala kuɗin da suka kai kimanin miliyan 30, wanda wannan abu ya ba mutane mamaki matuƙa, wanda ana gani shin General Tchiani shin bai ma gama taimakon 'yan ƙasan shi ba, amma kuma ana ganin har zai zo ya taimaki na ƙasar waje, wanda kuma shi dama General Tchiani kowa san mutum ne mai taimako tun kafin ya samu wannan mulki a ƙasar Nijar. To dama an san shi mutum ne mai son taimakon mutane, sai kuma Allah ya bashi mulki. To kaga yanzu taimakon da yake kenan ya lillinka, kuma yanzu wannan ya ishe mutane shaida cewa General Tchiani ba wai iya 'yan ƙasar Nijar ke taimaka ba, a'a, hadda wanda ba 'yan ƙasar Nijar ba, inda ya ga suna buƙatar taimako kuma wannan kuka kai kunnen shi zai iya ɗauka ya taimake ka. Kuma kaga irin wannan taimako da ya ba Malam Ta'ala, haka ya kamata lalle a ce duk wani mai kuɗi ko wani shugaba lalle yana yi. To amma mu a ƙasar tamu yanzu duk za ka fito ka nemi taimako a kafafen sada zumunta, wa'innan gwamnoni da wa'innan manyan 'yan siyasa da kuma manyan masu kuɗin ƙasar nan da matuƙar wahala su iya zuwa su taimake ka, suna kallon ka lalle sai dai gama neman wannan taimako har ciwon in ma mutuwa za ka yi lalle sai dai kashe ka a banza. Abin da zai baka mamaki, to shi yasa kake gani yanzu ƙasar nan kuma Allah ya kawo mana bala'i na 'yan bindiga, wanda za ka ga 'yan bindiga sun kama mutum take yanke sun kashe shi. Wani lokaci kuma kafin ma su kashe shi din sai su nemi kuɗin fansa, kuma sai ka ga an ɗauka an ba su. Amma kuma idan taimako ne yanzu sai ka zagaye duk anguwanku akan taimakon na 500 da wani zai taimake ka ka sai farado, sai ka ga wannan 500 ta gagara. In ka je gidansa sai ya karanta ma matsalar da ya fi nashi. To amma idan kidnapping ɗin mutum aka yi, sai ka ga ko miliyan nawa ne lalle an je an saida gida ko wata gona an ɗauki wannan kuɗin an je an kai. Dole kuma ta sa za a je a ɗauki wannan kuɗi a kai, wanda kuma shi irin waɗannan mutane idan har tsautsayi ya sa lalle suka ɗauke naka, baka isa ka gaya musu kai baka da kuɗi ba. Dole ko baka da su, duk yadda zaka ka ƙirƙiro su sai ka ƙirƙiro su, kuma dole sai ka yi su. Abin da ke faruwa kenan. In kuma kace lalle kai ba za ka yi wannan kuɗi ba, to a ƙarshe lalle za su kashe ka. Shi da Adam A. Zango, kamar yadda aka san shi, lalle ɗan wasan Hausa ne wanda ya kwashe shekaru 20 a wannan masana'anta yana wannan harkar. Kuma lokacin da shigo harkar nan lalle akwai mutane da dama, maza da mata, wanda duk ta sanadiyarsa ne suka shahara suka zama manyan jarumai, wanda kuma a yanzu sun fi shi kuɗi nesa ba kusa ba. Amma abin da zai baka mamaki shine ba za su iya fitowa su taimake shi ba, sun san cewa lalle yanzu Adam A. Zango bai da kuɗi. Amma shekarun baya lokacin da ya tashan waƙoƙi da ya tashan fina-finai, a lokacin yana da kuɗi, kuma akwai mutane da dama wanda ya taimake su, akwai mutane da dama wanda duk ta sanadiyarsa ne suka zama manyan masu kuɗi. Amma da yake mutanen mu budulci ya musu yawa, yanzu an waye gari wai daidaita hotonsa ma kuna ganin a sa, wai ana neman a ce ba za a sa ba. Kuma lalle masu Adamu Zango a wannan wurin lalle su yi ƙoƙari matuƙa. Kuma yanzu hakan da aka yi Hadiza Gabon, dole ka ga ta tashi tabarka gobe kuma ba ta ƙara lalle ware hoton wani babban jarumi ba a masana'antar Kano ta mishi haka. Ita kanta Hadiza Gabon lokacin da ta zo ƙasar nan lalle Adamu Zango yana daga cikin mutane wanda suka tsaya mata suka dinga sata a fina-finai har ta kai matsayin da take kai. Amma kuma duk irin wannan halaccin da Adamu Zango ya mata lalle Hadiza Gabon ta sha kafa ta shure, to lalle kaman ba a yi mata wannan abu ba. To amma ni na jaɗi irin wannan abun da mutane suka yi mata lalle, shi kanshi wannan abun da aka yi mata yanzu ya ishe ta aya, da kuma ire-iren ta lalle masu su cinci mutuncin mutane da ya ishe su aya. Domin ta Hadiza Gabon lalle ganin cewa yanzu tana da kuɗi, to tana ganin ita kowa daidai take da shi, ko ba wanda za ta ga girman shi, ko ba wanda za ta ga mutuncinsa, wanda kuma har yanzu shi Adam A. Zango yadda jama'a suke son shi a wannan masarauta na Kano lalle ni na tabbatar Hadiza Gabon ba ta da rabin masoyan da Adam A. Zango yake da su a faɗin duniyar nan gabaki ɗaya. Tunda shi Adam Zango lalle A zahiri irin yadda mutane suke tausaya masa, to lallai na san Adamu Zango lallai ba su taɓa ganin an wulaƙanta shi ba sai shiru su ƙyale ba. Ƙarya ne lallai duk wanda ya taɓa shi, to fa kowa ya lalle ni na tabbatar musu Adamu Zango za su fito su magana akan shi, kuma lalle in zagi ne kama ma za su zage shi, ba su taɓa ganin darajar shi ba in dai har bai ga darajar Adamu Zango ba. Kuma Adamu Zango lalle kowa san maza da mata kowa na girmama shi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kan tasha ta mu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Idan muka duba yanzu akwai kafafen yaɗa labaru suka zo na zamani waɗanda suke yawa. Kwatsam tun daga shekaran jiya zuwa yau ana ta magana Adam A. Zango. A Hadiza Gabon bata saka shi a studiyon ta ba, wannan yayi zagi, wannan ya yaba, wannan ya ce ba. Abin ya zo kunnen ka?
Ina ganin komai, duk abin da yake faruwa ina kallo.
To akwai abin da ya faru ne ko kuna da damuwa da ita ne bata saka ka ba?
Ba ni da wata damuwa da ita, babu wata matsala daga ita har mutanen ta, ban da matsala da kowa, ita ma ba ta da matsala da ni. Abu ne kawai ya faru bisa tsautsayi. Ni a nawa tunanin fa, a bisa tsautsayi. Sannan kuma a nasu bayanin da zaka ji sun yi, suna da tsari na cewa za su yi wannan version ɗin da waɗannan hotunan. In sun gama, maybe wani season ɗin ko wani jarumin in ya zo za a interview da shi, za a cire wannan hotunan, za a saka na wasu saboda artist ɗin suna da yawa. Wannan shine abin da suka ce ya faru.
Hujjar da suka bayar.
Eh, to amma kuskuren kawai a nan, ko in ce ba kuskure ba ne, ra'ayi ne, ra'ayinta ne. Kamar yadda ake faɗa, gaskiya ne, ra'ayinta ne. In ta ce ba ta sa hoton kowa ba, mai ce mata dole sai kin sa. In ta ce za ta sa hoton wani da wani, ra'ayinta ne. Ta ai ba masu kallo ne suke magana ba.
Don su ake don al'umma.
So kaga tana da ra'ayinta, su ma 'yan kallo suna da ra'ayinsu. Idan ta ce ga ra'ayinta ne, ɗan kallo za su iya decide, okay, to tunda ra'ayinki ne, mun kuma bai mana ba, bari mu hakura da ki. In ta tsaya ra'ayinta, su ma suna da nasu ra'ayin. So amma idan aka ce bisa kuskure ne, ba niyya aka yi dan a ci mutunci na ba ko a kaskantar da ni ko wani abu, ba abin tada jijiyan wuya ba ne. Kawai abin da ni na ji daɗi shine kishin da masoyana suka nuna.
Tambayan ne da na so na yi kenan.
Kishin da masoyana suka nuna shine abin da ya min daɗi, ba wai dan irin abubuwan da ake faɗa mata ba. Saboda ban rabona da ganin irin wannan, ko in ce ma ni ban taɓa ganin ma a media dai irin wannan soyayyan tun da nake a masana'antar nan ba. Saboda ni mafarkawa ne kawai na ga duniya ta hargitse saboda wannan abin. So abin ya bani, ya yi min daɗi, na ji daɗi, an ƙara min ƙarfin gwiwan cewa in ci gaba da abin da nake, wanda ni already har na fara tattara kayana.
Zuwa ina?
I'm serious, wallahi lazim na fara tattara kayana. Hakura ma.
Don saboda abin da yasa nake zuwa, dole dai har yanzu duk wanda yake magana na ƙara maimaita ga an ce Ali Nuhu sai an ce Adamu. To idan ka tattara kayanka to
Ba shi ba ne matsalan. Ba shi ba ne matsalan. Dan an ce Ali Nuhu, ce Adamu, shi Adamun fa mutum ne ko?
Na'am.
Yana da zuciya, yana da lafiya, yana da hankali da komai.
Na'am.
Shi ɗin iya kiran nan da ake kawai abin da yake gani kenan, wani hali yake ciki ba wanda ya sani.
Na'am.
Ni kadai na san halin da nake ciki. Kuma shekara da shekaru na yi iya bakin ƙoƙari na wajen ganin na fahimtar da mutane halin da nake ciki a cikin masana'antar Kannywood, da irin matsalolin da nake ciki, da irin kiyayyen da ake yi min, da irin cin mutunci da zagi a bayyana kowa, ba sai na ba ƙarya zan ba maballanta na mutane sai ba gaskiya ba ne. A bayyana ga sunan kawai, in ka je ko yanzu ka je kai sacin, za ka yi ganin mutanen da suka kira sunana da uwata suka zage ni, waɗanda suka kaskantar da ni, suka mai da ni ba kowa ba, da maza da mata, da waɗanda na raina da waɗanda kuma ba ni na raina ba, amma muna cikin wannan ɗaya, dukkansu kowanne za ka gani a media. A duk lokacin da na yi yunƙurin nuna damuwata, za a ce ba shi da haƙuri, shi ka ce shi kaɗai ne star, kullum maganan makiya kaza da kaza, saboda su suna gefe ba su san kuma ba, gani suke kawai kirkira nake yi. So kaga ka san abin da ake kira depression ko?
Damuwar da za ta durƙusar da mutum ne ba sani.
Yawwa. To ina tsammanin daga kariya ta zuwa yau na yi depression ya kai so 50.
Akwai magani?
Kaga ko zai wahala a ce kayi depression ɗaya, biyu, uku, huɗu zuwa biyar ba kai committing suicide ba. Ni ma ka san abin da ya taimake ni?
A'a.
Ni musulmi ne. Na ɗauki, na yi tawakkali da cewa duk halin da kake ciki Allah yana kallo kuma yana sane da kai, wata rana zai fita da kai. To wannan lokacin ni kamar cire na aka yi daga cikin duk waɗannan matsalolin, kawai aka tsame ni. Na koma gefe, na ji ni sakayo, saboda ɗan kallo ya gane cewa Adamu baya cikin kwanciyar hankali a cikin wannan masana'antar. An takura shi, an cuce shi, an zage shi, an mai da shi ba kuwa ba, an yi kaza. Yanzu ɗan kallo ya nuna min cewa ni wani ne. Ka fahimta? So wannan duk a wannan matsalar da ta faru, na riga na san matsalar, inda matsalar ta taso ba ta yi girman da wannan za a yi ta wannan hayaniyan ba.
Sai kuma
To amma kawai Allah ne kawai ya kawo abin da ne kuka ne shekara 1 da shekara 10 zuwa yanzu. Allah dai ya harhaɗa su, ya harhaɗa su, ya harhaɗa su, ya sa mutane suke yin biki na cire ni a cikin damuwar da nake ciki. Kuma sun cire ni. Dukka da wanda ke kallon mu, da wanda ya yi magana, da wanda bai yi magana ba ma, ina so in sani ce kun taimake ni saboda kun fitar da ni daga cikin wani yanayi na damuwa da kuma tunanin cewa zan bar harkar nan. Saboda na yi yunkurin barin harkar nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, 10 ba. Amma duk lokacin da na yi yunkuri kawai sai in ga to ai babu wata ƙofa da zan buɗe in fita in rufe ta, kuma mutane in fito gari su a ce a ai ɗaukakan mata ta ko gane shi ba a yi. Shine babban matsala ta. To idan na ce na daina, na fito kuma za a ci gaba da cewa ga Adam Zango, zo mu ɗauki hoto, Adam Zango ya kaza da kaza, ya za ka daina fim, za a yi ta yin wannan abin, still zan ci gaba da shiga cikin damuwa. Sai na ga to babu amfanin in fita din.
Yawai amfanin baɗi bare.
Eh, babu amfani.
Abin da mutane suke magana kamar wannan cece kucin da ya taso, a iya cewa ko da ma abin da ake so kenan, ka kai matsayin da cewa ba sai ka kare kanka ba. Irin idan ka yi shiru ba sai ka nuna cewa an maka laifi ba, da yadda Allah za a kawo lokacin da mutane za su kare ka. A iya cewa lokacin yayi?
Lokaci yayi mana. Dama can Allah ya banni da kaina ne. Saboda a kowane lokaci aka ci mutunci na, babu wanda yake iya fitowa a cikin masana'antan daga wanda suke tare da ni, da wanda ba sa tare da ni, da wanda nake abota da su, da wanda suka more ni, da wanda muke morar juna. Ba wanda zai iya fitowa ya ce abin da ake faɗa kan wane ba haka yake ba, kuma shi ya san cewa ba hakan ba ne. Ka fahimta? Sai Allah ya kawo yanzu dan kallon da yake siyan fim ɗin mu ya kalla, ya danna ya latsa ya kalla, shi yake kare ni kuma baya tare da ni. Wannan abin kunya ne. Wannan abin kunya ne. Waɗanda nake tare da su na shekara da su, na girma a gabansu, ba za su iya shaida ta ba bayan sun san wane ne. Amma waɗanda ba su san ni ba, labarai na kawai suke ji a duniya, suke ganin abubuwan da suke faruwa, yau su suke kare ni, kuma har suka gane cewa ina cikin wani yanayi mara kyau na kunci, an takura ni, ba na iya yin wani abu mai kyau. In waƙa ce ma kawai na yi ta yanzu ba na tunanin bari in kai ta platform kaza a saki, kawai sakinta nake yi. Idan fim na yi na fara yi da yan kuɗaɗe na da komai. Amma idan na kai wani guri kawai in na shiga wata damuwa kawai sai in ji komai ya fita a raina, kawai zan jingina ko ma menene zan jingine shi. Shine wannan abin da nake ce maka depression. Ka fahimta? To sai yanzu yan kallo suka gano cewa wannan bawan Allah ga halin da yake ciki, ga halin da yake ciki, kuma suka nuna kishinsu a kaina, kuma suka taimake ni da voicing din abubuwan da suke cikin zuciyata. Tunda waɗanda nake cikin su ba za su iya fitowa su kare ni ba saboda suna tsoro. Na farko wasu mata suna tsoron in suka yabe ni za a daina saka su a fim. Haka zalika wasu mazan in suka faɗi alkhairin Adamu ko suka yabe shi ko suka yi kishin shi za a daina ba su aiki. Suna da gaskiya. Abinci suke nema. Saboda wanda ba shi da ƙarfi idan ya kasa fitowa ya yi wani abu a kaina ba zan ga laifin shi ba. Amma yana da bambanci da wanda yake da ƙarfi kuma yake da ikon da zai iya fitowa ya voicing ɗin abin da yake ganin cewa ba daidai ba ne, tunda ba ca ne a goyi bayana ba na yi rashin gaskiya. Akan gaskiya nake buƙatar in an ci mutunci na, an zage ni, an raina ni, manyan da ke cikin masana'antar da suka sani su fito su kare min mutunci na. Saboda sanin kansu ne, tunda na shigo ina son a samu mutum ɗaya kowane lokaci ina faɗa wannan da zai fito, wanda ya girme ni ko wanda na riga shi zuwa ma amma babban mutum ne, Mutum ɗaya fito ya ce ga wata rana da Adam Zango ya ci mai mutunci ko ya mai rashin kunya ko ya wani abu mara kyau. Ballantana a ce ai ni ba ni da kunya ne yasa shi ni ma ake bari na da kaina. No, babu, ba su iyawa. Har a cikin manyan artists ɗin akwai waɗanda suke da tsoron su faɗa abu a kaina. Wallahi alkhairi na, duk wanda kaga ya iya fitowa media ya faɗa alkhairi na, kai, gaskiya jan wuya ne.